الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kafin nan masu tambayoyi. A ku yi haƙuri mu rage na rubuce, tun da na rubucen suna da yawa matuka. Akwai mai tambaya jiya wanda muka fara amsa masa, mun amsa tambaya ɗaya, yau za mu ci gaba da ta biyu, wani dogo takarda. Tambayar ta biyu abin da ke cewa wai wanne ya auri mace, to amma shi ba zaune yake a gari ba, kamar yana wani garin da zama kafin a zo a cire ne idan ya dawo ta tare gidansa. To sai ya wakilta abokinsa ya rinka zuwa wai duk bayan kwana biyu suna gaisawa da ita. To sai abokin nasa yake zuwa wurin su suna hira, kuma za ta yi ado ta fito ta zo wajensa. To zai ya suna hira tare, kuma an yi mata nasiha ta ce wai ya kawo mata hadisi wanda ya nuna hakan babu kyau. Wannan dai kan bai halatta ba, ba ya halatta kawai ka wakilta wani abokin ka rinka zuwa sai matar ka hira. Ka abokin in an wakilta ka ba ya halatta ka karɓo wannan wakilcin, kamar yadda ita ma matar bai halatta ba ta karɓi wannan wakilcin. Amma magana da suka a baka hadisi, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaqlu wanna rajulun illa ma bi mahram, illa ma bi mahram. Kada mace ta kuskura ta keɓanta daga ita sai wani namiji sai kaɗai, ko kaɗin muharrami ne, sai in akwai muharrami tare da ita. Yanzu abokin mijin ta ba muharramin ta ba ne ba, tunda a shari'ance in ba miji zai iya aurenta, za su iya yin takara ma wajen neman aurenta. To don saboda haka wannan bai halarta bai kasance ta keɓanta da shi, domin ba muharramin ta ba ne ba. Bugu da ƙari ko ballantana har ta ado ta rinka zuwa wajensa. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake nuna rashin tarbiyya na waɗansu iyaye din. In ba haka ba, iyayenta ba kanta ya kamata su hana ta. Ita in ba ta da imani ko tarbiyyar da za ta hana ta, ya kamata iyayenta ya kasance sun san ya kamata su hana ta. Kuma ta saba ma'ayoyi da yawa, ba wai hadisi ɗaya ta ne ba, wannan hadisin ba shi kaɗai ba ne ba, ta saba ma'ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ke kwantuwa da ita bai halatta ba. Saboda haka kuma ta kalli wannan mutumin shi ya rinka kallon ta duk bai halatta ba. Shi yana cikin mazaje. Allah ya ce kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Ka ba mu'minai maza su rinka lintse idan su, ma'ana su dinga kallon mata wanda ba nasu ba, kallo irin wanda yake na sha'awa. Wa yahfazu furujahum, kuma su kare farajin su, al'auran su, zalika azka lahum. Wannan dangane da maza kenan. Dangane da mata ko kullul mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Su ma mata a faɗa musu su rinse idanunsu kuma su kiyaye farajinsu, kar su aikata zina. Saboda haka ya kamata wannan baiwar Allah ta ji tsoron Allah, ta daina sauraron dukkan wani abokin miji da zai zo wurin ta hira. In sako ne aka aiko shi zo ya kawo mata, ko ba lalle ne ba ta hannu da hannu ba, ya ba babanta ko ba babarta ko ba wani wakilinta, ba ta ake dole sai yake banta da ita ba. Wannan shine abin da shari'a ta tanada. Ita kuma ta ji tsoron Allah ta daina, kuma iyayenta kuma su ji tsoron Allah su kiyaye martaban aure. Da irin wannan ne wata aika aika za ta faru kuma daga baya a zo ana kai. Allah ya tsare mu. Mai tambaya na gaba abin da yake cewa akwai aya a cikin suratul Nur, aya ta 32, mai nuna fasaranta. Ina kyauta san wannan aya ita ce wa ankihu al-ayama minkum wa salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan ita ce aya ta 32 cikin suratul Nur. Abinda ayar take cewa wa ankihul ayama minkum, ko aurar da al'ayama minkum daga cikin ku. Al'ayama jam'i ne na al'ayyimu. Al'ayyimu ita ce matar da ba su da aure. Ko aurar da matayen da ba su da aure cikin ku, ma'ana ku daina jinkirin aure in sun kai shekarun aure, lallai ku musu aure. Wasalihina min ibadikum, haka salihai cikin bayinku da ke ƙarƙashin ku maza, wa ima'ikum, Da bayan ku mata su ma ku aurar da su. An gane ko? In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. In har kuna ganin su talakawa ne, kuna jin tsoron yi musu aure don saboda talauci, wannan wadata da yalwa daga wurin Allah take, daga baya Ubangiji ta'ala na iya wadatar da su. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne dangane da akibar al'amura. Abinda wannan aya take nunawa, wanda suke ƙarƙashin ku iri biyu ne, ko su zanto ɗaya waɗanda suke ba bayi ba, to ku ne kuke da haƙƙin yi musu aure a matsayin ku na iyayensu. An fahimta ku? A dan malamai sun yi saɓani dangane da shi aure, ɗauke kewar da namiji ke buƙata wurin mace, suka ce wannan yana matsayin abinci ne ko yana matsayin kayan marmari. Wato za ka yi mamaki idan aka ce yana matsayin kayan marmari, shin dole ne uba ya kuwa ɗansa ayaba ko lemo ko abarba? Ba dole ba ne ba. Idan aka ce wannan daidai ke da matsayin abinci, kaga dole uba ya ɗansa tuwon da zai ci kenan, da furar da zai sha, da dukkan abinci wanda yake da sunansa abinci. To shine suke kwatanta wannan cewa wato idan har muka kwatanta bukatuwar namiji zuwa ga ya mace daidai take da bukatuwarsa zuwa ga abinci, to ya zama wajibi iyaye su yi wa ‘ya'yansu aure mazaje. Haƙƙi ne na uba ya aure da ɗansa, auren farko alal aƙalli, in ya tashi na biyu wannan kuma ya rage nashi, amma dai na farko ya masa wannan ya zama dole. Ta iya yiwuwa ka ce baya da aikin yi, gashi ya kai shekaru 20, ya kai shekaru 30, matuƙar ka kana da wadata ka ɗan yi masa ka riƙe masa, kuma shi ba ta aka yi zauna kwanta da sai tashi yana neman aikin yi ɗin har yanzu lokacin da Allah zai wadata shi ya riƙe iyalin shi da kansa. Shi ne abin da ayar take nunawa. Haka idan kuna da bayi a ƙarƙashin ku, maza ko mata, to su ma haka za ku yi musu. To yanzu ba bayi ba da sana'a yi sharhi dogo kan wannan, ba na ce an goge hukuncin bauta wani a musulunci, amma bayi irin waɗanda ake da su a halin yanzu gaskiya irin wanda ba shari'a ce ta tsara ba. Shi yasa duk za ka ga waɗansu daga cikin sarakuna ko masu sukuni suna da bayi, amma mata ba su da maza. Shi da wani abokan biyu ce ko neman mun namiji in saya, ba za ka samu ba sai dai mace. Kowa yana da kwarkwara a gidansa ko ko ce wanda naka yi wani ko ce yan gaske ne ko neman mun namiji in saya, amma yadda kuɗin ka sa kama kwarkwara daga can ƙasar Sokoto in kana so. Kaga wannan son zuciya ne. Waɗansu masu hannu da su ne a Kano har Morocco suke zuwa su nemo kwarkwara, waɗansu su je Mauritania su nemo. To duk wannan zinace zinace ne, ba wai kwarkwara ce ta shari'ar musulunci ba. Allah ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. To amma na ayar tana da alaka da ta bayanta, wal yastafu bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Idan ya zanto da yana son aure, uba ba da halin da zai masa, to shi da ta aka ba shi haƙuri. Wal yastafu bil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu ikon yin aure ba, to su hakurkurtar da kansu, su kame kansu, hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya ba su abin yi kafin su yi. An fahimta ko? Wato kaga wannan shi yake rushe hadisin nan da yake ta yawo a bakin malamai masu wa'azin turmi, wanda suka ce wani mutum ya zo wurin annabi ya ce masa talauci ya dame ni, sai annabi ya ce ya aure, sai je aure, sai ya sake dawowa, sai ya aika ruwa ya talaucin, sai annabi ya ce kare, sai na biyu ya ce kai manzo Allah abin fa ya tsananta, sai ce kare na uku, ya sake zuwa na huɗu, sai abin kuwa kai la wala la quwwata, annabi ce kare na huɗu, wai da ya na hudun kuma shikenan sai ya arziki. Wannan hadisin ba hadisin gaskiya ba ne ba. Kun fahimta da ke ku? Don abin da yake tabbatacce a shari'a shine idan mutum ba da halin aure sai wanda yake baban sa ya masa, in bawa ne kuma uban gidansa ya masa, in yaron gida ne shi ma mai gidansa ya masa, ya taimaka masa yayi, don saboda aure cika rabin addini ne, ya zama kamilin mutum salih. Saboda galibi mutum baya koyon rayuwa sai in yawa aure. A lokacin Sardauna shi bayan mata aure ba a baka mukami sai in kana da mata biyu ko uku, wajen saboda hikima ka saba yanke hukunci tsakanin mutane, to sai a tsara maka promotion a office ɗinka, kuma wata rigima ta faru a ministry ɗinka iya kashewa. Amma to single wanda bai taɓa yin aure ba, yau dai rigima zai iya rabawa. An gane ku? To saboda haka Wannan hadisi ya saba ma ayan nan, dan ayan nan ta ce in yakunu fuqara wal yastafu bil ladina la yajiduna nikahan, wanda ba su da ikon aure su kame kansu su yi haƙuri hatta yughniyahum Allahu min fadli. Sannan annabi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, ya ku taron samari wanda yake da ikon aure yayi, wa man lam yastati fa alayhi bisawm, wanda ba da iko kuma ya rinka yin azumi. Kaga wannan shine abin da annabi ya bayar. Amma ce ka fi talauciya da mutane je ka aure, wannan bai tabbata ba. Sannan lokacin da wata jihar Allah su tana neman shawaran annabi dangane da mutane guda biyu da suka fito neman auren ta, ɗaya Abu Jaham, ɗaya kuma Muawiya ibn Abi Sufyan. Ta ce ɗaya daga wa zan aure daga cikin su? Annabi ta kauce aure ko ɗaya cikin su. To saboda me ya annabin Allah? Ya ce to Abu Jaham dai dukan mata yake, ba zan baki shawara ki je gidansa ba ki sha dukan tsiya. To Abu Sufyan kuma tsoro kun la mala lahu, ko ki girki ko wasa ba da ita, saboda haka idan kika je kika aure shi ko girki ba za a kai ba a gida. Kaga wannan shine shawarar annabi. Kace ya zan ya ce an kihi Usama, ki je ki auri an kihi Usama, je ki auri Usama ibn Zaid. Saboda haka ta je kowa ta karɓi shawarar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyar labari. Kuma yanzu a hankalce mutum da ya zo ya ce talauci ya dame ta ka ce ya aure sai ya je yayi, to da me yayi? Sai talaucin ya karu sama da na da, sai aka ce je ka tsara, kuma ya je ya tsara, da me ya tsara? Har yi na uku, har yi na huɗu. An kai goma da mutum ka da warwara ke. Ba gaskiya ba ne. Wannan kuma yana cewa shi ne ya yake neman wata baiwar Allah da aure, ko da yake ana zargin da san ta aikata waɗansu abubuwa da bai dace ba. To amma da ya fara neman auren ta kuma mata alkawarin zai aure ta, amma da sharɗin in za ta nutsu sai ta yadda ta nutsu, duk abubuwan da suke da na lalaci ta daina, ta zo har ma sai da ta shiga makarantar islamiyya. To amma daga baya sai abokanansa suka ce gaskiya suna ganin bai dace ya aure ta ba saboda ba ta da tarihi mai kyau. Saboda haka shi yanzu yaya zai yi game da ita wannan matsala? Shin ya iya auren ta don ya zanto shi ne sanadiyyar shiriyar ta ɗin nan, ko kuma a'a ya ya kamata yi game da shawarar waɗancan abokai nasa? A gaskiyar al'amari duk mutumin da yake laifi sai ya tuba, duk laifinsa da ya wuce na baya Allah ya riga ya fi masa. Kaga dai shirka ba ita ce ƙarshe ba. Yanzu misali wannan tana zina sai ta tuba, wannan tana shirka sai ta tuba. Tsakanin mai zina da mai shirka waye ya fi munin aiki? To mai shirka sai ta tuba ta shiga musulunci, bai huda sai ta tuba ta shiga musulunci, sai ka ce tun da za ka fara yanzu ba zan aure ta ba? Sai ka ce tun da ya kirista ce ba nasara ce yanzu ba zan aure ta ba? To balantana wanda take fasikanci sai ta tuba? Wanda ya tuba matuƙar ya gaskata tuba tsakaninsa da Ubangiji, duk laifinsa da ya wuce Allah ya riga ya fi masa, da nufin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma malamai magana suke yi kan cewa tsakanin mummunin da bai taɓa yin zunubi ba da wanda shi ya taɓa yin laifi ya ɗanɗani daɗin laifin sai ya zo ya tuba saboda ƙarfin imaninsa, wane ne zai kuma tsaye a wajen Ubangiji? Yanzu dai ba mu da lokacin da za mu kawo dalilansu, amma dai suna yana daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, suka ce shi fa wanda ya tuba barnar ta dama juya za a zama kyakkyawan aiki. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Saboda haka wanda ya tuba Allah ya karɓi tubansa. Ba wani abu yanzu da ya kamata mutane su zarge ta da shi cewa na dan idan aka ce duk wanda ya tuba har yanzu kuma laifin zai ta zonka, ana ce masa kaza, ana ce masa kaza, dan Allah wannan zai ƙarfafa mutane ne su tuba ko su zarce cikin sabo? Sai daga cikin sabo. Dan haka suna ta riga ta tuba kana da ka aure ta. Illa iyaka abin da ya kamata mutum ya yi a irin wannan, saboda shari'a bayan ta ba ka damar kai abu kuma tana lura da ɓangare na mutunci. Idan mace ta shahara da irin wannan, duk da ta tuba wannan tsakaninta da Ubangiji ne, sauran mutane kuma su za su yi ta ganin ta da abin watan wata rana. Abin da za ka yi shine ka ba ta shawara ta je wani garin mana. Idan tana da dangi a Kano ko a Maiduguri ko a ina ne, ka tura ta tafi can, ka je can ka nemi auren ka a can. Abokanan ka dole sai sun gama farka, sai sun gama ka aure.
Ko an san daga ina kai aure? Dan sun sani, wanda suka sani abokanan na kusa kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sauran jama'ar gari su kawai a Kano kai aure, ba aboki ba, a Kaduna kai aure. Wanda kake jin tsoro ko dama shi ne taron yiwu din, ba waɗannan mutum biyu ko uku ba. Saboda haka idan mutum ya samu wata baiwar Allah saliha, ta nutsu, ta yi kaza, ta yi kaza, da duk sunanta ya ɓaci a gari, amma yanzu ta zo ta natsu, abin da ya kamata shi da ba ta shawara ta koma ta wajen wani dangin iyaye ko wani dangin waye, ta je ta wani gari ya je a auro kayansa. A nan gurin ya cewa mutane barazana raba musu invitation, ba wanda ya san me ya aura ta shi sai ubangijin sa. Ba shi kenan ba, ya riga ta tuba. Wannan kuma sai kuma kana son kayanka, ba wani abu. Yasa wani bawan Allah da yana Yaman da matarsa, yana Yaman ke da ƴar uwarsa, yana Yaman da zama. Sai ya kasance a can guri inda suke ta aikata fasikanci. Daga baya sai Allah ya arzuta ta tuba. Sai dan uwansa wanda kenan sai dawo da ita cikin garin Madina, suka zo suna zaune lokacin halifancin Umar dan Khattab. Da ta zo Madina, kowa ya ganta sali arbawa, masallaci, hijabi, menene menene, ba san duk tarihin ta ba na da. Sai wani salihin bawa ya fito na gaban ta da aure. Sai wani dan uwan nasa yake ganin to yanzu idan ne ya aure ta kenan kamar na cuce shi, tunda bai san halin ta na da ba, ya kamata in faɗa masa halin ta na da, dan in zai aura ya aura kan hujja, kare ce na buga masa. Amma kafin ya haka sai je tambayi shawarar Umar dan Khattab, ce ga abin da ya faru, kana ganin ya kamata in faɗa masa? Umar dan Khattab ya ce ka faɗa? Ce ba faɗa ba. Ce wallahi da ka faɗa sai na bulala. Bulala tana buƙatar a ladabtar da kai. Allah ya rufa mata asiri, ta zo zan sunan garin, kowa ya ɗauka ita ce a mu'minina, ko ka zo ka tona mata asiri, ita da ka faɗa sai na ma bulala.
Dangane da abin da ake faɗa cewa lokacin da aka tura Umar shaidan wani aure, sai aka tambaye shi cewa ya halin shi wannan abin da yake wakilta.
Eh. Eh.
Sai ce a shi ne da gaskiya, wanda abin da yake wakilta yana wasa da sallah.
Eh.
To ya wannan za su ci gaba da wannan abu?
A wannan daidai ne ka faɗa. Ai bai kamata yanzu idan mutum ma ya zo yana wasa da sallah kuma ya wasa da wannan, bai kamata ka yi ba. Yanzu ne ke wasa da sallah, ba wai da ya wasa da sallah ya daina ba. Ba za ku bambanci yanzu. Wato akwai wani tsari da ya kamata a ce mutane su yana daga cikin tsari na tarbiyya da na gani mai ban sha'awa a Madina. Akwai ƙungiya da ake da ita ta masu taimakawa matasa waɗanda suke son su yi aure ba su da halin aure. Jam'iyyatul Birr sunan su, wato jam'iyyar aikin alkhairi. To sun yadda duk wani matashi da ba da halin yin aure zuwa taimaka masa da rabin sadaki ko kashi 1/3, wani ma in ya kama ba su duka ba su. Amma ka san ƙa'ida, ba za su taɓa baka wannan damar ba har sai ka kawo recommendation letter daga wajen chief imam na unguwar, limamin kamsa salawat, cewa kana halartar salloli guda biyar cikin jami'i. Idan ka zo limamin kuma shi babu wani mago-mago irin na Najeriya. Ka san kowane abu da ake a duniya, ita Najeriya yaranta daban kuma. To babu Najeriya siyasa. Muna tare da Sheikh Zarban, ɗaya daga cikin limamin masallacin Quba. Mun kai masa ziyara bayan sallar magariba, sai ga wani yaro saurayi ya shigo ya same mu, sai muka gaisa tare da shi. Ya tare shi, ya karɓe shi, ya zuba mana sai idan muna sa na ta hirar duniya. Sanda aka gama sai ya ja shi gefe guda, ce ina son magana da shi. Ya ja shi gefe guda, ce me ya faru? Ce a na zo ne in karɓi lauta ta musamman da za a ba da sai da cewa ni mutumin kirki ne, zan kawo jam'iyyar Sibir dan na je duk komai ya cika na sharuɗa, an yadda za a taimaka mu wajen harkar aure na, amma an ce sai na kawo sai daga limamin masallacin unguwarmu, kai kuma kai ne limamin masallacin mu. Sai ce ni kuma ba na ganin ka kana zuwa sallah. Wallahi ko ya ce ai ni ne wani faɗan wani, baban sa ɗin tare suka yi firamare da sakandare da shi wannan Imam ɗin. Yace kuma da gaske na san kai ɗan wani ne, kuma na san shi, kuma har yanzu aka tambaye ni cikin abokai na waye nan ba wani zan ce shi. Amma yanzu ana buƙatar in ba da shaida akan ka cewa kana zuwa sallah ko baka zuwa, wanda ba na ganin ka kana zuwa. In kuma na rubuta sai Allah ya tambaye ni gobe kiyama. Yace ba zan rubuta abin da kawai in da dama kuma in je sai in zama da fushin Ubangiji ba. Wallahi yaron na haka ya hakura, ya raka sai je buɗe masa wata aka je ce assalamu alaikum sai an jima. Gaskiya da gaskiya ke. To amma yanzu yana wurin inda mutum yana da kuɗi ko wanda ta wani mutane ke cin imam da waye ma duk wanda goyon bayan su zai ba. Allah ya ji ta. Kuma wannan tsarin ne tarbiyya mai ban kai kamata ya Duk mutumin da aka san misali yana satar kuɗin gwamnati, yana sama da faɗi, yana kaza, yana kaza, yana abin da bai dace ba, yana ha'inci a harkar kasuwanci, yana ha'inci a harkar aikin gwamnati, wallahi idan ya mutu a nemi limamin da zai masa sallah a gari a rasa. Duk wani liman da an je wajen sa ce waye ce wani ce a ba su ne suke da kaza, suke da kaza, suke da kaza ba, suke barna iri kaza, ba zan je ba. Ba shi ake ko mutum ya mutu aka ce annabi Allah za a jawa wani sallah, annabi ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Har sai da wani sahabi ta ce na biya, sannan annabi ya tashi ya masa sallah. A farko farkon musulunci abin da annabi ya rinka ladabtar da mutane kenan, in ka mutu da bashi akai ba zai maka sallah ba. Idan mutum fasiki ne ya shahara da fasikanci, zina ko luwaɗi ko sata ko menene, da an zo annabi ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah, amma ni ba zan je ba. A nemi manyan mutane da za su maka sallah a rasa. Ka zo neman aure a unguwa a ce a ba wani ba ne ba, wannan ai su ne manyan ɓarayin gwamnati a Abuja, Allah ba za mu ba su iya ba. Wannan yake menene yin sallah a masallaci wanda yake ba ginanne ba, wanda ake kira musalla? Masallaci wanda ba ginanne ba, idan ka bincika za ka ishe iri biyu ne. Mu dai a nan irin bi'a ɗinmu, ina nufin a environment ɗinmu, iri biyu ne. Ko da zanto wannan wuri fili ne an keɓance shi domin yin masallaci, amma mutanen da ke wurin ba su samu halin gina masallaci ginanne ba, sai suka ɗan tayar da bulo daidai bulo biyar ko shida, suka yi ƴar katanga suka kewaye da komai, suna yin salloli guda biyar a ciki. An fahimta ko? Wannan hukuncin ta hukuncin masallaci na kamsu salawa. An fahimta ko? Matuƙar an kewaye shi ana yin sallah kai, wasu kuma har suka yi rufin kwano so ɗan yi rumfa haka, amma ba gini suka zagaye shi da shi ba. Kuma ana dukkan salloli guda biyar, ana da liman a wajen, ana da mai kiran sallah, waɗansu ma har sun sa su da sauransu. Wannan ba da bambanci da sauran dukkan ginannun masallatai, hukuncin su iri ɗaya. To ma ya zanto filin Allah ne, mutane suka zo suna yin sallah a wajen, ba a keɓance shi don masallaci ba, kila ƙofar shagon wani ne ko ƙofar kantin wani ne, kawai waɗansu kasalallu suke ganin masallaci ya musu nisa, da haka suka ɗan sai darduma guda ɗaya biyu suke sallah a nan gurin. Wannan wurin sallah masallacin da yawa daga cikin malamai sun ce sai yana daga cikin bid'an ƙarshen zamani. Don wajibi ne a tafi masallaci a je a haɗu da al'ummar annabi a yi sallah. Amma mutum biyu su tsaya a ƙofar shago suna son su biyu ko su uku, can ma waɗansu suna son sai da ko ina zama masallaci. Wannan kuskure ne, ya kamata mutane su kiyaye wannan. Ita sallah din ma a masallaci ba ƙaramin sallah ne da ita ba. Takun da za ka yi ina rubuta maka ladansa ake, taku zuwa masallaci rubuta maka ladansa ake yi. Dan haka bai kamata mutum musulmi ya sakaci ba. Sallah ita ce mafi girman abin da za ka yi a cikin ibadoji gaba ɗaya, ba kamar sallah. To da haka ya kamata ke naka kyautata ta. Da haka da a ce nan ga ɗan musalla, can ga musalla ɗaya, can ga musalla ɗaya, duk ku rushe musalla ɗin, ku zo ku haɗu ku gina masallaci ɗaya mai ruhi wanda za ku kafa limami da na'ibinsa da komai, kuna yin sallah a ciki, yafi. Amma idan ana yin sallah ɗin ƙofar gidan ma da ƙofar kantin ma da ban ma mu ɗauki sallah ma da muhimmanci ba kenan. Ba mu ɗauki sallah da muhimmanci ba kenan. Kabilan Banu Salma ne ko su wane ne suka zo tsakanin masallacin Annabi da gidansu da ƴar tazara, amma da haka suke takowa su zo masallaci sallah. Da ƙarshe suka nemi shawaran annabi cewa ga waɗansu filaye kusa da masallaci, za mu zo mu nemi fili a wajen masaya don mu dawo nan don mu zanto kusa da masallaci, sai da za mu rinka halartar jami'a kan kari. Annabi ce makanakum tuktab lakum atharukum, ku zauna inda kuke, za a rinka rubuta muku ladan tafiyar da kuke zuwa masallaci. Har Ibn Kathir ya ce waɗansu malaman tafsiri sun fassara ayar nan cikin sautu Yasin da cewa ita ce tafiya masallaci, da Allah ke cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Lalle mu muke rayar da matattu kuma muke rubuce abin da suke gabatarwa na ayyuka wa athara, haka sawayen su zuwa masallaci muna rubuta. Waɗanda suka fassara ta da wannan. To da haka ya jama'a ya kamata mu kiyaye wannan. Da kuma wani abu kuma da ake a sauran waɗansu garuruka na arewaci Najeriya, ban sani ba a nan gurin ko mutane suna yawan yin sa, waɗansu ga masallaci sai tsaya da ƙofar gida suna bin sallah, ko ga masallaci tsaya da ƙofar kantin su suna bin sallah.
Speaker duk wanda ya wannan baya da sallah. Ko a cikin masallaci ka shigo ga sahu a gaban ka bai cika ba, sai ka fara sahu a baya kai kadai har aka gama sallah kana wannan sahun baka da sallah. Da hadisin annabi, ba ma wai kana wajen masallaci ba. Ba masallaci kowace ne. Idan aka cika masallaci sahu ya kai waje ko daga zuwa kilomita 20 ne ya halatta, amma idan to sahu ne ya bi kai gari
Yana nufin ka fara a baya. Ka fara ba ka
baka jira wasu har ka gama kai kaɗai. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Wannan kuskure ne mai girman gaske mutane suke mai tafi. Don idan ka ce sallar wannan ta yi, shari'a ta goyi bayan wannan sallar ta yi, to wata rana za a wayi gari ba kowa a masallaci sai liman da ladan. Liman ya ce Allahu akbar, ladan ya tsago Allahu akbar, mutane kuma suna da gida suna ji su bi. A lokacin gina masallaci ba da amfani kenan, dan ba raya shi ba. Wanda kuma annabi na son a raya masallaci. Yace afdal salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, mafi fi sallar mutum ita ce wanda ya gida, sai ta farilla ita ce zo masallaci. Saboda haka bai kamata mutum ya sakaci da wannan ba. Duk wanda yake irin wannan sallar da yana da ƙofar kantinsa yana bin masallaci, yana daga gidansa yana bin masallaci, to yayi istighfari abin da yake ba Allah ya yafe masa, ba za a ce ya rama ba, amma dai nan gaba kare sake mai ta wannan ƙofar, dan ba su suke ba karama ba. Akwai hadisai da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai kan wannan matsala masu yawan gaske, ya kamata a kiyaye.
Malam, makwabtakan masallaci ba.
Kamar ya makwatakan masallaci,
Akwai wannan masallaci gine ne ana sallah a ciki. Sai wasu kuma suka ware suka yi a cikin su ma suna yi.
saboda me ana ga masallaci ginin ne sai wadansu suka ware daga gefe guda su kuma suna yi tasu su kadai.
Saboda su ma suka gina masallaci kusa da su.
Wannan yawaita masallatai a unguwa yana daga cikin bid'a da Shehu Usman bin Fodiyo ya faɗa cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a da kuma littafin Bayanul Bid'a. Da aka ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Abin da za ku ce shine cewa wannan masallaci na yan bid'a ne, wannan masallaci na yan dariƙa ne, wannan masallaci na yan bid'a ne, wannan masallaci na yan gargajiya ne. Duk ba shi ne kalmomin ba, gargajiya, dariƙa, a bid'a. Dan bid'a ana bisa sallah ko ba bi? Imam Bukhari ya yi babu a cikin littafinsa, babu imamatil mubtadi'i wal maftuni, babin da yake magana akan limancin dan bid'a da kuma wanda aka fitine shi cikin harkar addinin sa, fasiki kenan. Ya kawo dalilan da ke nuna halaccin bin dan bid'a sallah. A taƙaice da wannan mas'ala, ita bid'a iri biyu ce. Akwai bid'a da take fitar da mutum daga musulunci, akwai bid'a da ba ta fitar da mai ita daga musulunci. Bid'a da ke fitar da mutum daga musulunci, mai ita idan an ja hankalinsa, an faɗakar da shi, an isar masa da hujja, ya ki yarda ya tafi akan abin da yake kai, ba za a bi sallah. Bid'ar da ba ta fitar da mutum daga musulunci, mai ita ana iya bin sa sallah, ja'izi ne, amma in ba Ahlus sunna to bai kamata a bi shi ba. Kun bayyana ko? Amma in an bi shi sallan ta yi ko ba ta ba? Ta yi. Fasiki in an bi shi sallan ta yi ko ba ta ba? Ta yi. Hajjaj bin Yusuf akwai fasikancin da ya fi shi. Kashe mutane ya rinka yi fa cikin manyan a tabi'ai, ya rinka kashe, ya rinka yanka malamai, har a kawo Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair cikin manyan malaman tafsiri, ɗalibin Abdullahi da Abbas. Ya a kulle masa kai, ya ce Abbas dama ya sallah nafila raka'a biyu, ya zanto ƙarshen abin da zai kenan a rayuwarsa. Ya kalli gabas, ya kalli alƙibla zai sallah. Hajjaj bin Yusuf ce ku juyar da shi zuwa wani wuri inda ba alƙibla ba. Aka juyar da kanshi zuwa wani wuri inda ba alƙibla ba. Ya kalli Hajjaj bin Yusuf ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhu Allah, inna Allah la ilaha illa huwa. Gaba sallarsa. Duk wannan ba ta hana yayanka su ba. Amma duk da haka malamai cikin sahabbai na bin su sallah wanda suka yi zamani da shi, tabi'i ne, suna bin sallah. Ga wani dan giya wanda shi ma ya zo yana sallah har yawa ta Abdullahi dan Mas'ud raka'a huɗu musu sallan asuba. Yau ya ce in kara uku. Abdullahi dan Mas'ud ya yi tun da ba cikin ƙari ne.
Amma ba wanda ya ba da fatawar cewa ku daina bin sallah daga yau, saboda fasikancin sa daban, bai fitar da shi daga musulunci ba. Kun fahimta ko? Da haka wanda ake bin sallah shine musulmi, wanda ba a bin sallah shine wanda za a ce ya kafirta. To kafirtar da mutum kuma abin da yake bukatan tabbas da yaqini cewa kalmar da ya faɗa da aikin da ya aikata kafirci ne, bisa ga ya aikata shi ko yana cikin sani ba tare da jahilci ba, ko bisa ga zaɓinsa ba tilasta shi aka yi ba, ba cikin da baka yi ba. To sannan ne wannan sai an isarwa da mutum hujja. Wannan matsala sai mu ƙyale ta haka, na san matsala ce ta rigima, kun dai ji abin da na faɗa ko? To sai mu ƙyale ta haka. Tambaya ta ƙarshe, wani ya cewa sallolin da aka yi a zaune na larura da waninsa duk zaman harɗe ake yi, zaman da idan larura ne kuma an san kila ba su samu damar yin harɗe ba. Mun buga misalin cewa annabi na yin zaman harɗe ne a yau a kiyamun lalle idan ya so yi ta a zaune. Tambayar su ta biyu ce, idan mai magana ya ce annabi Muhammad ya da mutum Allah tabbata gare shi ya faɗa haka da Hausa, to mai sauraro ma kuma zai karo masa salati kenan? Za ka masa salati mana, shi salatin da yawan ai nashi ne, kai kuma yanzu za ka yi naka a matsayin ka mai saurare. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda cewa duk lokacin da aka ambaci sunansa a masa salati. Idan mutum na ruku'i a ina idanun sai kamar su kalla, zai kalli da kallon kafafuwansa ne. To wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu iya karantawa, kuma ita ce tambaya ta ƙarshe gaba ɗaya a darasin, sai mu haƙuri sai dai gobe in Allah ya kai mu, tunda gobe muna da insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Wannan da yake cewa wai sallan da ake yi da daddare yake ga akwai sallar da ake da azumi da daddare kuma ana daɗewa a cikin rako'inta, daɗewar da ba a yi a sauran da rako'i da sujudar da ana yin daɗewa mai tsawo sama da wasu saboda na sallar tarawih. Sai wata ɗaga masa kai bai san wasu sallah wace ba. Wato a fahimta sallan dare a cikin Ramadan, sallatan dare a cikin Ramadan sunna ne, kuma yana daga cikin alamomi na imani. Annabi ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda yi kiyamul layli da daddare a cikin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Sallan dare a cikin Ramadan ɗin nan wato mustahabi ne ko sunna ce mu'akkada, ba wajibi ba ne ba, amma sunna ce mai ƙarfi. Kun fahimta da kyau? Aha. Sannan ita wannan sallah ta dare a cikin Ramadana lokacin yin ta shine bayan isha'i har ya zuwa ketowar alfijir. Sai dai a da can abin da sahabbai suke shine idan sun yi sallar isha'i sai kowa ya tafi gida, ya je ya ci abinci, ya huta, ya yi barci da sauransu. Can da daddare kamar ƙarfe 1 ko 2 kuma sai a dawo a zo a yi sai har sai an je dab da ketowar alfijir, ta yadda suna gama sallan ba abin da za su je gida su yi sai su ci abinci kuma su fito sallan asuba. Wannan shine sunnar sallar dare idan za a yi ta. Da an yi isha'i kowa ya tafi sa gida, zai barci ya shaƙata ya huta ya duk abin da zai yi can ƙarfe 2 kuma sai a fito. Idan aka zo shi kenan ta yadda ana gama ta da an koma gida kuma sai a ci abincin sahur kuma sai a fito masallaci a sallan asuba shi kenan.
Kan sallah ne a kullum tarawih.
Ina zuwa. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan dangane da lokacin ta kenan. Amma idan mutum ya yi ta bayan sallar isha ba ya cewa ba ta ba ta yi. Amma yin ta a ƙarshen dare shi ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Amma idan mutum ya daga yin isha a tashi a yi ta yi ba a ce ba ta ba. Amma yi a ƙarshen dare shi ne fi falala sama da yin ta a farkon dare. Ko fahimci wannan ko da kyau? Abu na uku, yin ta cikin jam'i ya fi yin ta mutum shi kaɗai lada. Yin ta cikin jam'i ya fi ka yi ta kai kaɗai lada. Dan annabi ya nuna man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla.
Wanda ya yi tare da wanda ya je ya tsayar dare tare da liman har sai da liman ya sallama, sannan shi ma ya tafi gida, za a rubuta masa ya yi kiyamun laili kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wanda ya shi kaɗai kuma kaga babu wannan tabbas. Wannan shine hukuncin wannan sallah. To menene sunan wannan sallah? Qiyam Ramadan, qiyamul layl, at-tarawih, at-tahajjud, dukkanin su suna ne na abu ɗaya, ita ce da wannan sallar. Kar ku ɗauka tarawihi daban, tahajjudi daban, ba abu ɗaya ne, sunaye ne kawai daban-daban. Ko ka ce mata qiyamul layl, ko ka ce mata tahajjud, ko ka ce mata qiyamul Ramadan, ko ka ce mata tarawih, duk abu ɗaya ne. Sai dai kowane suna akwai ma'anarsa da yake bayarwa, kamar siffofi ne na ita sallar, duk ta haɗa wannan siffofin. Waɗanda suka ce mata qiyamul layl kasancewa da daddare ake yin ta, waɗanda da Allah ya yi wa muzammil qumil layla illa qalila. Wanda suka ce mata qiyamul Ramadan saboda mustahabbancin ta yana karfafuwa a cikin Ramadan, kuma annabi ya ce man qama Ramadan iman wa ihtisaban. Wanda suka ce mata kuma at-tahajjud, wannan kuma saboda kasancewar sai an je an yi barci sannan za a farka a yi ta, domin at-tahajjud shine qiyam ba'da nawm, mutum ya tashi sallah bayan da ya barci. An gane ko? Waɗanda suka ce mata tarawih kuma sun ɗauko siffar da sahabbai ke yin ta a da. Akwai hadisin Aisha da suke cewa annabi ya zo wata rana da daddare ya yi sallah raka'a huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwarsu, ya yi sallama sannan ya tashi ya kawo huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar da ya ciki, sannan ya sallama sannan ya kawo guda uku. Da sai idan sahabbai suka yi da doguwar tsayawa suke yi idan suka raka bangawar kuma wannan duk ina son ku nuna silsilar labarin ɗaya bayan ɗaya don ku fahimci abu. Amma mun zuwa kuma kuna ta ɗaga hannu, kaga ba ku fahimci abin da na faɗa ba wani kenan. Kaga wanda suke cewa tarawihi saboda idan sun yi raka'a huɗu, don saboda suna dogon tsayawa sai a tsaya a huta, masu jirgin da alwala su jaddada, wanda za su sha ruwa su sha, waɗanda za su miƙa da kawai su miƙe, wanda zai zikiri karatun Qur'ani yi, sannan a tashi tashi a kawo huɗu a tsaya a huta, sannan a tashi a yi hutun. To wannan hutun shi ne ake kira tarwiha, wato hutu ko shaƙatawa. Idan an ce tarawihi, wato sallar da ake yi ana hutawa. Wannan idan an yi ta a sunna za a buƙaci hutawa don saboda dogon tsayawa da ake. Yana daga cikin mizar ita sallar da rashin dogon tsayawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na ga Annabi na sallar dare na bi shi, na yi sallar dare tare da Annabi, ce sai ka dan in yi mummunan aiki. Sahabbai suka ce mene ne mummunan aiki? Ce sai ka dan zan barci na gaji, bai sallah bai gama ba. To kaga dogon karatu kenan aiki. Da haka yake dogon karatu har kafa su kumbura ƙarshe kuma su zage kamar da hadisi suka nuna cikin Bukhari. Aisha ce dan za ka kallafa kanka wannan wahala? Annabi ce to ba zan zama bawa mai godiya ba ga Ubangiji, ko da an gafarta mu zunubi na ya kamata in zama bawa mai godiya. Da haka kenan ware tahajjud daban, tarawihi daban, wannan wani abu ne da yake buƙatar nazari. Kun fahimta da kyau? Duk inda za ka karanta ko Bukhari ko Muslim, ba inda aka ware tarawihi daban, tahajjud daban, duk abu ɗaya ne. Sai dai ko wani da waɗansu marubutan su sa mata suna tahajjud, waɗansu su sa mata tarawih, waɗansu su sa mata qiyamul layl, waɗansu su sa mata qiyamul Ramadan, amma ƙarshe da abu ɗaya ne. Ko da karanta annabi ya sallace ta da su, ai guda ɗaya ne, ba wai guda biyu ba. Ba wai zuwa ya aka yi tarawih sannan aka tashi kuma zai yi tahajjudi ba, a'a, abu ɗaya ne aka yi. An yi isha'i, annabi shi da Aisha samun shimfiɗa a cikin masallaci. Sai dai ko daga ƙofar ɗakin ta dama ga gidan annabi na ƙofar shiga masallaci, sai dai ko ta sa masa shimfiɗa, annabi zai sallan dare, sai waɗansu mutane sai da annabi na sallah cikin dare. Bayan saba kowa na yin tashi shi kaɗai a gida. Farkon shar'anta yin ta kenan cikin jami'i. Sai suka zo suka bi annabi. Wace gari annabi ce samun shimfiɗa, aka sa shimfiɗa, sai wani adadi ya zo sama da na jiya. Wace gari na uku aka zo sai adadi ya cika. Wace gari na huɗu sahabbai suka cika masallaci har waje, sai annabi ya fitowa. Suka fi zuwa har sai gaji kowa ya kama gaban sa, annabi bai fito ba. Ita ce tarawih din, ita ce tahajjud din, ita ce qiyamul Ramadan din, ita ce qiyamul layl.
Ba wai ya zo ya yi tarawihi sannan da aka jima ya sake fitowa ya tahajjudi ba, ba kuma da aka yi isha'i kuma an yi tarawihi ba an gada gida sannan ya fito ne ya yi tahajjudi. Duk abu ɗaya ne ya sallata, ba wani wuri ba. Da haka sunaye ne na abu guda ɗaya. Ware su a ce wannan tahajjudi wannan tarawihi, wato ko dai in ce saboda malamai sun yi waɗancan sunaye sai wani ɗauka salloli ne daban-daban, wanda ko ba kamar isha'i ce a ce mata al'atamatu, a ce mata kuma al'isha, kamar asubahi ce a ce mata salatu subh kuma a ce mata salatu fajr. Qur'ani ma da yuta wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mas'uda. To kaga duk wannan abin nan sunaye ne kawai, amma ba wai daban-daban ba ne ba. Yadda ba za ka ce ba al'atama daban al'isha daban duk abu ɗaya ne, haka ba za ka ce ba a salatul fajr daban kuma salatul subh daban duk abu ɗaya ne. To haka waɗancan ma tahajjud da tarawih duk abu ɗaya ne. Ya rage menene adadin rakawoyin da ake yi, sannan ne malamai suke saɓani tsakanin waɗanda suke ganin idan an tashi rakawoyi na kiyamu Ramadan za a yi ne ba adadi, shi ya iyakacin inda ka gaji. Akwai wanda suka iyakance adadi, to wajen iyakance adadi sai suka yi saɓani. Waɗanda suka tsaya a raka'a 11,